Duk matar da take magana da wani namiji, ta ji muryar shi ya ji muryar ta, ba muharramin ta bane, ta yi zina. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da muka karanta cikin Adda Waddawa cewa yayi ido yana da kason da ake yin na zina da shi, harshe yana da kason da ake yi na zina da shi, hannu yana da kason da ake yi na zina da shi, kunne yana da kason da ake yi na zina da shi, ƙafafu suna da kason da ake yi na zina da su. Ko ba haka bane? Ya kawo abu biyar, ya ce zinar ido kallo, zinar kunne saurare, zinar harshe magana da wadda ba muharramanka ba ko da wanda ba muharraminki ba, zinan hannu taɓawa, zinan ƙafa taka wurin. Abinda zai gasganta babbar zinan yanzu farji. Idan an yi wannan zina ta gama karewa. Amma duka waɗannan sauran gaɓoɓin sai an ba su kasonsu a lahira na zina. Sai dai mu dunkule jama'a mu ci Allah ya gafarta mana. Ba a magana da wanda ba muharramin mutum ba ta hanyar waya ko gaba da gaba. Kai ta magana da wata matar da ba ruwanka da ita, kuna hira, kuna magana wai dan kuna office ɗaya. Ko je ba sai da naji Malam Abubakar yayi magana mai faɗi akan wannan ɓangaren ba. Yace in dai kana tsoron, kana gudun fitina, to ka kiyayi maganan hira, ka kiyayi maganan ka kai ƙaran matarka ko ita matan ta kawo ma ƙara. Ina faji kuma waɗanda suke nan ai sun ji sharhi mai dogo akai akan wannan magana. In dai za ka riƙa waya da mata wanda ba muharramanka ba, ko ka riƙa zama wani wuri ku ta labari, ko ka riƙa waya da su, ko ku riƙa maganganu, ko ita ta riƙa magana, matakka ce amma tana zinan baki da wasu, to sai dai la haula wala quwwata illa billah. Mummunan masifa ce, kuma wallahi sai an tadda wannan abun a lahira in dai ba an tuba ba. Asirar ta harshe fa can magana aka yi, matan Annabi ne babu tuhuma, aka ce ba zai yiwu su yi magana da wani ba da sahabi. Ku kalli fa wankakku ne ba su can, matan wankakku, sahabban wankakku, aka ce ba za ku riƙa yin magana ku da su ba. Sannan nan gaba za ku gani in ya kama dole kuma a yi magana sai dai min wara hijab, ba sa ganin su, su ba sa ganin su, ko kuma in ya kama ita gaba ɗaya tana lulluɓe ana magana, kuma tana yin magana irin wadda uwa ke yi da ɗanta. Uwa da ɗa ba maganan sha'awa, maganan yi ne bari, ga magana ga magana. Amma magana ta sha'awa ko magana ta hira ko har magana ta siriranta harshe da rangwada ciki da karere harshe. Wata mata in ta nemi mijin wata suna magana da wani mijin, ko mijinta bata taɓa mai irin wannan maganan ba, ta yi dariya, ta yi murmushi, ta faɗi kalmomi masu daɗi, ta faɗi maganganu na jan hankali, ko mijinta ba ta yi ma wannan. To wuta balbal, shi ya kai kan shi wuta, ke ma kin kai kanki wuta. Wata fa ƙunshi take ta ɗauki kunshin ta sa a cikin inda za ta yi ta nuna wa mutane kuma. Zinar hannu, zinar ido. Ibnul Qayyim cikin Adda Waddawa ya ce wannan masifun in dai ba a toshe su ba, to ba za mu daina ganin masifa ba. Zinar ido, zinar kunne, zinar baki ta harshe, zinar hannu, zinar kafa. Abu nawa? Biyar. Dukkansu suna da kaso na zina. Sai mu gane. Kuma dama kun san dai suran nan ta fito ne ta karantar da mu tun farkon suran a kori al'adu, waɗannan musibu mu sai inda za mu ƙaurace masu. To yanzu ko zamani ya zo da masifa a fili. Yanzu dai abin da ni na gani, malam, musulmi sun shiga iya wuya, domin a harami, a jikin Ka'aba, a duk inda ka sani za a yi sallar asuba ko a yi sallar magariba zuwa sallar isha'i, wallahi wani in ya tsalle gefe ya koma ya fara yin video call shi da matar shi har sai an kira sallah, ko shi da wasu har sai an kira sallah bai daina video call ba. Ko da asuba in ya fara video call ɗin nan, ana sallamewa daga sallah zai koma wani wuri ya tsugunna kaman zai ta tasbih. In ya kamo wayar shi ya fara yin video call har a gama, har rana ta hudo sadda za a yi nafila, yana yin wannan abu. Akan hanya yi suke, a cikin dawafi yi suke, su dunkule su tare hanya wani wurin kaga an yi cunkoso, wasu ne suka yi tsaye a hanya suna ta ɗauka hoto ko kuma suna selfie. Wannan waya, wannan wayan nan da kuke gani, wannan waya ta jawo mana masifa. In tana da amfanoni da yawa, to kuma tana da masifu da ba su da iyaka yanzu. Duk wanda ya biye masu kuma wallahi in ba ya sa ba sai ta kai shi tabaru. Tsiraici, Da abubuwa. Matan aure, 'yan mata su shiga cikin wayan nan su bayyana tsiraicinsu, ba sa jin kunya, ba sa tunanin cewa wata rana fa za su tsufa. Duk abin da mutum ya tura cikin bututun nan zai dawo mai bayan shekara 20 ko shekara 50, a lokacin da sai ya sa shi kuka, in mutum yana da hankali. To wannan in kana raye kenan ma, duk da haka in ka gani ai za ka tuba. To yaya ka tuttura wasu musibu, ka tuttura wasu fitintunu, ko kin tuttura wasu abubuwa? Har matan aure fa yanzu wai suna tura ma wasu mazajen tsiraicinsu, wai in sun burge su. To yanzu mutumin da ya tuttura wannan sai ya mutu ya shiga kabari, sai kuma aka turo waɗannan abubuwan nan suka da suka bi shi har yana cikin kabari, ya za a yi warware? Matan manzon Allah su ake magana a nan, saboda matan manzon Allah su zama mana abun koyi na duniya gaba ɗaya, domin da shugabanni ake koyi. Kuma Allah ya wanke su. Duk wanda ya jingina wa matan manzon Allah na ƙasa, wannan za ta dawo kan shi ne, domin Allah ya wanke su. Wa qulna qawlan ma'rufan.